Kamar yadda kuke gani yau 11 ga watan 6 shekara ta 2023, inda ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam reshen jihar Zamfara muka kawo ziyara a wannan asibiti mai suna Farida, inda muka tarar da wannan yaron da ƙillallen hannu, yana kuma neman gudunmawa, duk da yake cewa an samu an yanke ɗayan, kuma ɗayan ma akwai buƙatar ƙila za a shi ma za a cire shi. To ga shi dai tare da kakashi. Baiwar Allah, ya sunanki?
Sunana Lauratu.
Shi kuma fa?
Abdullahi.
To ga Abdullahi, daga wani gari kuke?
Kwakwaci.
Ina?
Kwakwaci.
To ga Abdullahi mun gani da ƙirarren hannu, kuma ga alama kamar ɗayan hannun ma yana buƙatar aiki.
Eh, rijiya ya faɗa. Shi a sanadi.
Wajen me ya faɗa rijiya?
Haka nan dai, ka san yaro ba jin magana aka yi ba, rijiyar siminti gare ta. To daga nan sai ya darje ya faɗa.
Ci gaba.
Daga nan ya darje ya faɗa, to nan ne wan uba ne ya ce a kawo shi a mai aiki. An ka mai aiki. Muna buƙatar taimako, a taimaka muna. Ko wanga hannun guda a gyara mana shi.
Ɗan ɗago shi.
A taƙaice dai yanzu zarafinku kamar ya ƙare. Kuna neman taimako ne wajen al'umma.
Ƙwarai kam. Lokaci muna son a taimaka mana ga mutanen annabi a yi mashi aiki. A taimaka mana, sannan gobe Talata mai aikin ka shiga aiki. In Allah ya yarda.
To shi ya yi magana. Mi a sunanka?
Na sunan.
Abdullahi.
Ya sunanka?
Abdullahi.
To wurin mi ka faɗa rijiya hala?
Wasa ka kai ko ɗiban ruwa ka kai?
In jawo ruwa. Sai daga nan na ji mafefe na je na faɗa.
Kuma baya da aljanu?
Yana da aljanu.
Su ne sun ka kaɗa cikin rijiya. To Allah Ubangiji ya ƙara sauƙi Abdullahi. Allah ya baka lahiya. Allah ka bi da lahiya, ya ɗauke wahala, ya rangwamen wahala.